Sunana Hajara Aliyu ga takaitattun labaran Channels na yau 16 ga watan Janairun 2020. An rantsar da Sanata Hope Uzodinma a matsayin gwamnan jihar Imo. Mai shari'a Pascal Nnamdi ne ya rantsar da zababben gwamnan da mataimakinsa Farfesa Placid Njoku. Bikin rantsarwar ya gudana ne a fadar gwamnatin jihar Imo, sa'o'i kaɗan bayan da Sanata Uzodinma ya karɓi shaidar cin zaɓe daga hukumar zaɓe ta ƙasa da ke Abuja, kuma kwana guda bayan da kotun koli ta soke zaɓen Emeka Ihedioha tare da ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Babban lauyan Najeriya Mr. Femi Falana ya bayyana cewar Attorney General na tarayya ba shi da ikon haramta wata ƙungiya a ƙasar nan. Mr. Falana ya bayyana hakan ne a jiya Laraba a wani martani game da ayyana rundunar tsaro ta Amotekun a matsayin haramtacciya da gwamnatin tarayya ta yi. Shiyar A ta hukumar yaƙi da fasakwabrin Najeriya ta ce ta ƙwace kayan sumogar da kuɗinsu ya kai naira miliyan 67 a wani samamen daƙile ayyukan fasakwabri. A cewar jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Mr. Jerry Ata, samamen ya gudana ne tsakanin ranakun 7 da 14 ga watan Janairun da muke ciki. Daga ƙetare kuma, mutane 18 sun hallaka a birnin Idlib na ƙasar Syria bayan da wasu hare-hare ta sama suka afkawa tungar 'yan tawaye ta ƙasar a birnin, duk kuwa da yarjejeniyar sulhun da ƙasar Rasha ke sanya wa ido. A cewar ƙungiyar sanya idanu akan kare haƙƙin ɗan adam a Syria, hare-haren sun afkawa wata kasuwar kayan lambu da wani shagon gyare-gyare ne a birnin na Idlib, headquarter yankin da ke hannun masu da'awar jihadi. Daga fagen wasanni kuma, Manchester United ta lallasa ƙungiyar Wolves domin kaiwa ga zagaye na huɗu na gasar cin kofin FA. Takaitattun labaran Channels kenan, sunana Hajara Aliyu.